Dama ke 'yar sarauta ce kamar yadda muka gani a Labarina? Ni 'yar sarauta ce. A yanzu haka mahaifina shine sarkin garinmu a Niger State. Wane fim kika fara yi? Fim ɗin da na fara yi wanda aka sani a cikinsa shine Dawo Dawo. Akwai abin da ya taɓa saki kuka? Eh to, abubuwa da dama sun sa ni kuka gaskiya. Mahaifina na raye, mahaifiyata na raye, su ne kuka mafi muni da zan yi a rayuwata. Ina ma fatan na riga su mutuwa kar in yi wannan kuka. Menene cikakken sunanki? Princess Jidda Rijau. Yaushe kika fara fim? Na fara fim a 2018, shekara 7 kenan, ko in ce shekaru 7 kenan. Me ya janyo ra'ayinki kika fara fim? Ina sha'awar harkar fim. Na biyu kuma fim faɗakarwa ne. Na uku kuma a sana'a ce. Dalilai na kenan na yin harkar fim. Wani ƙalubale kika taɓa fuskanta? Mafi munin ƙalubalen da na fuskanta a rayuwata shine ta ɓangaren aure. Ba dai zan ba da labari ba, amma gaskiya na fuskanci ƙalubale mai tarin yawa a cikinsa. Wace shawara za ki ba wa mata masu zaman banza a gari? Ya kamata su gane cewa zaman banza ba abu ba ne mai kyau. Yana da kyau mace, ko macen aure ce ko wacce bata da aure ce, ta nema sana'ar da za ta riƙa yi. Komin ƙanƙantar sana'a, kada ki rena shi, ki fara. Wani lokacin daga ƙarami zai iya zama babba. Zaman banza bai da amfani, domin daga lokacin da kika zama cewa komai sai kin roƙa ko kuma komai sai an baki, to waɗanda fa suke bakin nan wata rana za su gaji da baki. Kin ga kuma hakan zai iya sa ki shiga wata hanya mara kyau. So zaman banza bai da amfani, masu yi su gane su nema sana'ar yi.